Sunana Lauratu Sale.
Daga ina?
Daga Tufi Tsohuwa.
Ta ina kenan?
Shekaruna 17.
Ta ina ne? Ta ina ne? Wannan ƙauyen yana ina ne?
Tufi Tsohuwa yana ƙauyen Ningi.
Kifi Tsohuwa ko?
Eh, Tsohuwar Tufi yana ƙauyen Ningi.
To ga kiya haraban 'yan sanda, me ya kawo ki nan?
Abin da ya faru da yarinya ta kamu da Yarinya na.
Wace yarinya? Ya sunanta?
Sunanta Ummi Salma Abubakar.
Ci gaba da bayani.
Shekarar ta
To ki ba mu labarin me ya faru.
Daga farko za ki ba mu labari me ya faru.
Daga farko yarinya ta kamu da ciwo, yarinya ba ta da lafiya ranar Juma'a. Ta kamu da ciwon gudawa da hararwa a ranar Juma'an, amma jikin bai yi tsanani daga ranar Juma'a ba sai zuwa ranar Lahadi. Jikin nata ya yi tsanani. Da jikinta ya yi tsanani sai na kai ta kemis misalin ƙarfe 6.
A ina?
A Tifi Tsohuwan ne. Da na kai ta kemis misalin ƙarfe 6, sai na karanta mai kemis ɗin gashi ta kamu da amai da gudawa, ta galabaita, ba ta da lafiya sosai dai. Sai na ce a taimaka mana, sai ya ce to mu tafi asibiti, idan kuma ba haka ba to here idan dai sa mana ruwa saboda ta ji ƙarfin jikinta. Shine ya ɗaura mata kalula a hannunta. Bayan ya ɗaura mata kalula sai muka dawo gida. Ya zo shi ya saka mata ruwa guda biyu, da babba da ƙarami. Da ya saka mata ruwa guda biyu sai ta fara irin ta sha ƙaramin, babban bata shanye shi ya kai rabi ba, ta fara miƙewa tana sandarewa dai alamun dai kamar jikin baya ya daɗi. Sai maye mama na ta shiga wajen yayana, sai ta kira shi, sai ta ce zo ya ga yarinyar nan ba ta da lafiya, an saka mata ruwa tana sandarewa. Sai ya fito, da ya fito sai ya ce dama ba ta da lafiya ne? Sai aka ce masa eh. Sai ya ce to waye ya daura mata ruwan nan? Sai na ce masa mai kemis ne. Ya ce mai kemis ne ya ce ta sha guda biyu haka. Sai na ce masa eh. Da ya ga dai alamun tana sandarewa nan tana miƙewa, sai ya cire mata ruwa. To da ya cire mata ruwa daga nan dai jiki sai ya ƙi. Ranar Monday da daddare misalin ƙarfe 8:30 ta shika a bayana. Bayan ta shika a bayana sai nake cewa mama na ga fa Ummi Salma ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Sai ta ce min to shikenan. Sai ta je ta kira yayana. Da ta shiga wajensa ta kira shi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya fito sai ya tsaya bayan an kwantar ta a tsakar ɗakin mu kenan. Da ya tsaya sai ya ɗaga waya ya kira babanta, sai ya ce masa ya zo ya karɓi Ummi Salma, Allah ya mata rasuwa. Sai ce shi matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba tukuna. Sai ya jira shi zuwa wasu mintuna kawai, sai bai zo ba. Sai ya sake kiransa, ka zo mana. Sai ya ce masa shi fa matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba.
Ba ku yi aure da shi ba ne?
Eh. Sai ya ce shi matan shi tana lebo, bare samu daman zuwa ba. Shine daga baya sai baban yarinyar sai ya kira shi, sai ce masa ya haƙuri zuwa gobe da safe sai ya zo shi ya ɗauke ta. To shi kuma heya na ce ai gawa da walinta bayin ɗauke ta. Sai na bashi zani na, sai ɗauke ta ya kai ta gidan baban nata, a fiskan jama'a ya miƙa mishi. Daga nan kuma ban san me ya faru ba.
Kin ce ba ku yi aure ba, ya aka yi aka samu ya?
Ba mu yi aure ba, saurayi na ne.
Shi kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Saurayinki ne kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Yanzu ku ne kuka kashe ta ko?
To ana zargin cewar kamar wai kisan nan da gangan aka yi.
A'a, ba da gangan aka yi ba, saboda kafin ta mutu akwai kurjin da ya fito mata a nan, kuma tana yawan kwaile shi. Sannan kuma kunnenta akwai ciwon da na saka mata ɗan kunne, sannan kuma kafin ta mutu tana aman jini. Iya abin da na
Da yaddan waye aka zo aka ɗaura mata wannan, da yaddan ubantan aka ɗaura mata wannan ruwan?
A'a, ba da yaddan babanta ba, saboda ban kira shi ba.
To a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Gaskiya ban san me ya kawo wannan ba, saboda ni lokacin da ta rasu a bayana gabanta babu wani jini, babu kuma alamun jini a gabanta. Na san dai akwai jini a bakinta da kuma nan ɗinta ya fashe da kuma nan da kuma kunne. Iya wannan ne na san jinin.
Kina da aure ne ke?
Ba ni da aure.
Me ya kawo wannan ciwon da kika lissafa?
Wannan abin da ya kawo nan ciwon da na lissafa, kurga ne ya fasa mata nan. Nan kuma kurji ne ya fito.
Ana zargin an yi ma yarinyar nan fyaɗe, a matsayin ki na uwa me zaki ce?
Gaskiya to ban sani ba, sabila da ni da ya ɗauke ta ya kama hanya tafi, na bari an gama mata sallah ne. Mun dawo an yi rasuwa a sama anguwar mu, ina ga misalin ƙarfe 10 ne, sai ga polisa nan daga division suka zo suka ɗauke ni. Iya abin da na sani kenan. Da na je ni suka ce yarinya ne aka tsince ta a masallaci, amma daga nan ni ban san wani bayani na gaba.
To ganin cewa ta rasu a hannunki, ya aka yarinya har gawanta ya fita a waje ba a san yadda take ba, kuma aka ganta a gefen titi?
Ba a gefen titi.
A
A masallaci, lokacin an je an ba babanta ne, shi kai ta masallaci je.
Amma yanzu zaki iya gane shi likitan da kuka ba wa, kuka kai mashi yarinya ya duba ta?